Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Kin sha'anin ki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai, ba miki suna ba. Ki sha'anin ki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciwon So kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Muna shiga cikin gidan ya rungume ni, sai na lumshe idona ina mai da numfashi a hankali. Can kuma na miƙa hannuna ina taɓa fiskansa. Sai na ji hawaye na sauka masa. Saurin ɗagowa na yi na kalle shi. Za mu samu kuɗin insha Allah. Miliyan 7, Zara. Ina? Allah zai mana hanya kuma za mu samu. Damuwa ta yanzu ba na samun kuɗin ba ne, na halin da za ki shiga ne. Bai zama lalle idan an samu kuɗin an yi maganin na warke ba, ko bai zama lalle idan ba a samu maganin na mutu ba. Amma ki yanzu na san kin riga da kin yi wa damuwa muhalli a zuciyanki. Damuwarki ita ce damuwata a yanzu. Idan na mutu, a wani hali zan barki? Idan kuma na rayu, a wani hali za ki rayu kina kallo na da wannan ciwon kullum? Zara, ba na son na rasa wannan farin cikin da murmushin da na saba gani a fuskarki. Ina son ki Zara, soyayya irin wanda bata da magani. So mai rufe ido ya saka mutum ya aikata komai. Ta ya ni zan samu ƙwarin gwiwa idan kina cikin damuwa? Kamar an yi ruwa an ɗauke, haka na ji hawayen idona sun tsaya cak. Me nake nema a yanzu da ya fi farin cikin mijina? Din, zo mu zauna. Na faɗa kamar ba ni ba. Ina kama hannunsa muka nufi ƙofan falon. Sai ya saka makullin hannunsa ya buɗe ƙofan muka shiga. A kujera ɗaya muka zauna. Ya cire min hijabi na, ya gyara min jikina da kuma fuskata. Sannan ya ja ni jikinsa ya rungume ni. Ina za mu samu wannan kuɗin? Shi ne abin da ya fara zuwa min a raina. Kamar ya san abin da nake tunani kenan, sai na ji ya shafa kaina yana faɗin. Kina na kina tunanin yadda za mu samu wannan kuɗin ko? Na ɗago na kalle shi ina murmushin ƙarfin hali. Akwai gidan da babana ya bar min ni da yaya Maryam. Zan ce a raba, a bani nawa sai na saida. Kuma ƴan uwan mahaifina suna da rufin asiri, na san za su iya taimaka mana. Duk kuɗin da za mu samu ba zai kai kuɗin da ake buƙata ba. Sannan bari in faɗa miki, ba za ki sai da gidan gadon ku saboda ni ba, ba zan taɓa yadda da wannan ba. Sannan, dan Allah ina so ki min alƙawari, duk halin da rayuwa za ta kai mu, duk wani matsin da za mu shiga, ba za ki taɓa zuwa wurin Abi domin neman taimako ba. Na girgiza masa kai. Ko na rasa kowa a duniya, ba zan taɓa zuwa gurin Abi neman taimako ba. Ba zan sake yin arba da fiskan macucin mutum kamar Abi ba, bille har in nemi taimakonsa. Abadan Din, har abada. Na faɗa da kakkausan murya. Ajiyan zuciya na ga ya sauke sannan ya rungume ni. Mun daɗe a haka kafin ya sake ni, ya ɗago ni jikinsa. Bari in je in yi cefane. Me zan girka mana wanda za mu ci? Me kike so? Kai nake so Din. Kai nake so. Na furta ina masa wani irin kallo na ƙauna da ni kaina ban san ta ina soyayyarsa take ƙaruwa a zuciyata ba. Murmushi ya yi ya riƙe hannuna ya sumbata. Ni ai ga nan a kusa da ke. I love you. Kana ya saki hannuna bayan ya furta, ya shiga cikin ɗaki, bai jima ba ya fice domin mana cefane. Fitarsa da minti 5, yaya Maryam ta shigo gidan da sallamarta. Ni kuma na yunkura da cikina na miƙe tsaye da zuman fita domin ita rota, sai gata ta shigo cikin falon da kuzarinta. Ina kallonta hawaye suka sauko mata, ni kuma na yi murmushin ƙarfin hali na koma na zauna. Yaya Maryam, na'am Zara. Ta amsa min da muryan kuka tana kallona cike da tausayawa kafin ta kalli cikina. Ya kike ji yanzu? Ba na jin komai. Na amsa ina ƙoƙarin tare hawayen da suka taru a idanuna. Tasowa ta yi ta zauna a kusa da ni. Na kira mama, zan je asibiti sai take faɗa min kun dawo gida kuma take faɗa min abin da likitan ya ce. Wani lokacin jarrabawa takan zo wa bawa ta fuskan da bai yi tsammani ba. Ban yi zaton bayan baƙin ciki da Abi ya saka min zan sake furta wani ba. Yaya Maryam, ba na so in rasa mijina. Shi ne rayuwata. Na saba komai Din shi yake min. Ban san daɗin zama da namiji ba sai da na auri Din. Rasa miji a gurin mace mai shekaru ma akwai damuwa belle ni. Cikin fari nake ɗauke da shi yaya Maryam. Kuɗin hidima ma Nema muke yi, balle kuma samun kuɗi mai yawa irin haka yana da wahala. Na san na rasa Din, rasa Din zan yi. Na fashe da kuka sai ta riƙe hannuna tana kuka. Ƙanwata, kin tuna ranar da za a ɗaura aurenki ke da Abi? Na ɗaga mata kai. Ya so ya kunyata ki, ya kunyata mu, ya kunyata mutanen da aka tara da sunan aurenki. Sai Allah ya kawo miki Din. Kin tsammaci haka? Na girgiza mata kai alamun a'a. Mafita ce Allah ya kawo miki ba tare da kin sani ba. Kuma da ya kawo miki sai ya zaɓo miki wanda yake son ki tsakani da Allah fiye da Abi, wanda yake gudun ɓacin ranki yake ƙaunar farin cikinki. Na ɗaga mata kai cike da gamsuwa. To a nan ma shi ne zai kawo mana mafita. Kar ki sa kanki a cikin damuwa kina ɗauke da ciki. Za mu samu mafita da yardan Allah. Anti, miliyan 7 fa, ina za mu samu wa'innan kuɗaɗen? Ki ta addu'a, Allah zai kawo mana mafita. Gidan da baba ya bar mana za mu saka shi a kasuwa. Na san zai kai miliyan 3 ko ma sama da haka. Kin ga sauran sai mu nema a wurin Allah. Kina nufin hadda naki kason? Me amfanin duk wani abin da zan mallaka a duniyan nan idan ban taimaki ‘yar uwata ba? Haba Zara. Ban san lokacin da na kwantar da jikina a jikinta ba. Ina jin ƙaunanta yana shiga raina. Daman mun saba ne da ita, idan matsalan wani ya taso tare muke haɗuwa mu magance ta. Wani lokacin kuma idan kaga muna faɗa sai ka rantse za mu iya daɓa wa junanmu wuƙa, musamman lokacin da bata yi aure ba. Sai mu kwashe sati ɗaya muna gaba da juna, amma da zaran wani ya taɓa ni ko ya taɓa ta, to daga ranan gaba ta yanke. Yana dawowa daga cefane, Yaya Maryam ta karɓa ta girka mana shinkafa da miya ne da ɗan kifi wanda ya siyo mana. Muna tsakar gida ni da Yaya Maryam, baba ya sallama ya shigo, fiskansa ɗauke da damuwa. Ni da Yaya Maryam muka gaishe da baba. Ya amsa mana yana ƙara tambayan bayanin da likitoci suka yi mana. Din yana jin haka ya fito ya tarbi mahaifinsa da fara'a suka shiga cikin falon. Bai wuce awa ɗaya da 'yan mintuna ba ya fito cikin yanayin damuwa ya yi mana sallama ya fice. Duk yanda na so ya tsaya, Yaya Maryam ta ƙarasa girki ya ci, kin tsayawa ya yi. Sai addu'a yake mana yana saka mana albarka. Bayan Yaya Maryam ta gama, ta zubo mana ni da Din, ita kuma ta zuba nata a plate daban sannan ta ci. Ni kam kasa ci na yi. Ga mamaki na shi kam sai ya ci abincin sosai, kamar ma bai taɓa cin abinci mai yawa irinsa ba sai wannan ranan. A ƙa'ida idan ban ci abinci ba baya ci. Amma yau sai ya manta da duk wannan, ya zauna ya ci abincin sosai kamar shine abincinsa na ƙarshe. Bar na fita sai in samu miki wani abin sai ki ci. Bayan ya faɗa ya kwashe kayan abincin da muka ci. Yana fitowa waje Yaya Maryam ta tsayar da shi ta kira ni. Zara, na'am. Na amsa ina yunƙurawa da cikina na tashi abun ka mai son jiki. Da ƙyar na ƙaraso falon na zauna kusa da mijina sai ta kalle ni ta ce, kamata yayi ku koma asibiti a baku takardun da ake buƙata. So that ko da za mu nuna wa wani muna da hujja. Amma idan babu takardun aikin da kuma kuɗin aikin a rubuce wani zai yi zaton ƙarya muke yi. Abu na biyu kuma Din, ka yi magana kai da Hajiya idan da wata hanya can wanda za mu iya samun taimako sai a ƙara. Ni ma kuma zan yi duk abin da ya dace insha Allah. Shiru Din ya yi kamar ba zai ce komai ba, har sai da na kai hannu na taɓa shi. Din ya juyo ya kalle ni da murmushi a fuskansa. Da dai mun ɗan jira mu ga abin da Allah zai yi. Akwai wani magani wanda na karɓo ina so in gwada ne, kuma idan muka dage da addu'a wataƙila komai sai ya zo da sauƙi. Daga ni har Yaya Maryam mamakinsa muke. Wani irin maganin Hausa kuma? A garin neman gira a rasa ido? Abin da aka ce ya kai stage ɗin da ba a so kuma ka ce za ka sha wani maganin Hausa? Yaya Maryam ta faɗa sai ya yi murmushi. Miliyan 7. Haba, ai samun su ba mai yiwuwa ba ne ba a wajen talaka. Dama a ce ina da wata kadara ce, shago ne fa nake tsaro, shagon ma kuma ba nawa ba ne ba. Hajiya kuma ba ta da komai wallahi. ‘Yan uwanta kuma ba wasu masu son zumunci ba ne ba, balle mu saka ran za su taimaka mana. Mai son zumuncin yayanta ne kuma Allah ya karɓi abinsa. Dangin baba kuma ba wasu masu ƙarfi ba ne ba, daga shi har su ba mai tada wani. Allah zai ba mu dai. Na faɗa a sanyaye, to Allah ya kawo mafita. Dukkanmu muka amsa da amin sannan ya tashi ya fice. Bai jima da fita ba, Yaya Maryam ta saka hijabinta ta fice. Bayan ta min nasiha, ta kwantar min da hankali. Bai daɗe ba ya dawo da lemon kwalba marar gas da gasasshen naman rago wanda nake kyautata zaton zai kai ₦3,000 a yanda rayuwar nan take da tsada. Sai da ya zo ya zauna ya buɗe naman sannan ya riƙo hannuna ya zaunar da ni kusa da shi. Allah ya sa dai ba da kuɗin da kace kana ajiyewa ka taɓa ba. To idan ban taɓa na siya miki abin da kike so ba, me zan yi da su? Amma ka san ba abin da yake gaban mu ba kenan. Wannan daban. Yanzun nan kika gama faɗin cewa Allah zai kawo mafita. So kawai ki shiru da bakinki, Kawai ki ci. Murmushi na yi, na kai hannu na taɓa fiskansa, sai ya saka hannunsa ya ɗauki naman ya saka min a baki. Washe garin ranar muka koma asibiti, duk wani abin da ya kamata mu yi sai da muka yi. Suka haɗa mu da likita wanda ya kamata ya duba shi, aka ƙara ba mu wasu gwaje-gwajen wanda zai kai naira 220,000 har da 'yan canjin sama. Sannan suka sake ba mu takardan aiki daban wanda yake ɗauke da kuɗi naira 6,160,000. A lokacin ne hankalina da na Hajiya ya ƙara tashi, sai dai shi ko kaɗan babu wata damuwa a tare da shi. Har gara ma jiya da aka faɗa mana yanayin ciwon nasa ya nuna damuwa a tare da shi. Saɓanin yau da kamar ma murna yake da abun. Ni kam gaba ɗaya na gama tsinkewa, duk kuwa da irin ƙoƙarin da yake na kwantar min da hankali. Mama ma kowane dare sai ta kira ni ta ji lafiyata sannan take iya bacci. Da safe kuma mijinta zai kirawo, wato mahaifin Din, ya tambayi lafiyan ɗansa da kuma ni. Ina cin abinci, amma hakan bai hana rama samun muhalli a jikina ba. Dama an ce kwanciyar hankali yake kawo ƙiba, ba yawan cin abinci ba. Wataƙila kuma har da cikin nan wanda yake ƙara girma yana janye ni. Dama can ni ba wata mai ƙiba ba ce ba, bille kuma yanzu da abubuwa biyu suka haɗe min guri ɗaya. Ina ganin tausayina a idon mijina, ni ma kuma haka zuciyata take cike da tausayinsa. Ga wata kalar shakuwa da soyayyarsa wanda yake ƙara shiga ta wanda ya fi na baya. Ba ɗauki lokaci ba, aka sanya gidan gadonmu a kasuwa. Wanda duk wanda ya zo ya taya shi sai masa tayin wulaƙanci. Abin da muke zaton zai kai miliyan 2 har da wani abu, sai a yi masa tayin miliyan 1 da ‘yan kai. Sai dai daga ƙarshe aka faɗa mana cewa dillali ake kira ya masa gida uku na kuɗin sannan a ɗauki na tsakiya. Hakan kuwa aka yi, sai muka kira dillalin anguwanmu ya duba gidan ya masa kuɗi 1,800,000, sai kuma miliyan 2.5, sai kuma 2,900,000. Wasa-wasa aka kwashe sati 2 ba a siya gidan ba. Wasu idan suka zo suka yi ciniki ba a bari yadda suke so ba, ba za su dawo ba. Wasu kuma idan suka siya sai su ce za su ba da rabin kuɗin. Sai mu ƙi aminta da hakan saboda muna buƙatan kuɗin. Sai dai na lura da wani abu. Kwanaki suna ja, lafiyan Din tana ƙaruwa. Har wani fresh yake yi, kumatunsa suna tasowa kamar wanda lafiyan ma ta yi masa yawa. Duk lokacin da yake da shi na kwantar min da hankali ne. Idan ya dawo daga aikin tsaron shagon da yake yi, sai ya fitar da ni tsakar gida, mu zauna muna hira. Dama kuma ya saba baya shigo min hannu rabbana sai ya riƙo min wani abu, ko da kuwa minti ne, domin ya san ni sarkin kwaɗayi ce. Yau ma bayan mun gama cin abinci, muna zaune muna hiran gidan don har yanzu ba a samu mai siya ba. Ya kwaso kayan wanki na ya fito da su da sabulu da omo. Da zimar zai wanke min su kamar yadda ya saba. Idan kayana sun yi dotti, shi yake wanke su, ya goge min su, ya jera min su a wardrobe. Sai dai wannan karon kuma yau bana jin zan iya barinsa ya saka hannunsa a cikin ruwa bille har ya min wanki. Sanin ciwon da yake damunsa, da ko a baya ne inda na san ba lafiya yake ba, ba zan yadda ya min wanki ba. Girki dai kam zan bari domin ban iya girki ba, banda ruwan zafi ba abin da na iya girkawa. Indomi ma idan aka yi wasa ƙone ta nake yi, domin na girma da ƙiriniya bata bar ni na iya komai ba. Ina ganin ya ɗau bokiti na tashi na fara kwashe kayana. Me za ka yi? Wanki? Saboda ka maida ni mahaukaciya? Tsayawa ya yi yana kallo na kafin ya kwashe da dariya. Shi kenan, zauna ki wanke, daga yau ba zan sake saka hannuna na wanke miki ba. Ya faɗa saboda ya san babu abin da na tsana a duniyar nan sama da wanki. Ai ban ce zan yi ba, amma kuma kai ma ba za ka yi ba. Kayan ya miƙa hannu zai karɓa, sai na juya muka fara kokuwa da shi har ya fiske kayan. Ni kuma sai haki nake yi kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Ya yi saurin riƙe ni, ya zaunar da ni, ya rungume ni kamar ya san abin da nake buƙata kenan runguma. Kamar na san da ciwon nasa, sai na ji babu abin da nake buƙata a gurinsa kamar ya rungume ni. Sai na ji wani irin sanyin daɗi kamar dama can bai saba min hakan ba. Ki daina cewa za ki wahalar da kanki. Yanzu fa kin shiga wata na 7 ne. Cikin nan naki kullum ƙara nauyi yake yi. Ai ina so ne na rinƙa motsawa saboda na samu sauƙin haihuwa. Kar ki damu, idan kin je haihuwa ni zan miki naƙuda. Na saka dariya sai ya kama hannuna ya sumbata. Na ƙosa na ga abin da za ki haifa min Zara. Mace ko namiji duk ina so. Ina so na ganki rungume da ɗana ko ‘yata. Sannan kuma ina fatan wata rana za ki girka min abinci mai daɗi da hannayen nan naki na ci, ko da sau ɗaya ne. Ina son ki masoyiyata. Na yi murmushi ina shafa cikina da ‘yan hannuna. Kamin na ɗago na haɗe bakina da nashi. A haka na kashe mishi jiki, zancen wankin tufafi ya bi ruwa. Dama dai in ta wannan ɓangaren ne Din bashi da ƙarfin hali. Domin ko kwalliya na yi na yi kyau sai yawunsa ya tsinke, bille kuma a ce na kai ga jikinsa. Musamman ma a kwanakin nan yana son shige min sosai.
Wani lokacin ma har da rana baya bari na in huta. Ni ko gani gwanin son jiki, abu kaɗan na gaji sai raki. Hakan dai nake haƙuri ina bashi haƙƙinsa, domin ko kaɗan bana so na gaza a wannan fannin. Shi kaɗai ne haƙƙinsa da nake ji ina sauƙewa yanda ya kamata. Tunda a komai shi ne yake ɗawainiya da ni ta kowane fanni. Sai dab da sallar la'asar muka yi wanka, shi ya tafi zuwa masallaci, ni kuma ta da nawa sallan a gida. Babu komai a cikin addu'ata sai nema mahaifina gafara. Da kuma roƙon Allah ya ba mijina lafiya, ya buɗa mana hanyar da za mu samu kuɗin magani. Dama ita ce addu'ata tun daga lokacin da muka shiga wannan matsalan. Bayan na gama na ɗauki carbi, na fara addu'an da mama ta sha faɗa min cewa tana maganin kowane kalan damuwa kuma tana yaye baƙin ciki ta kawo haske a cikin lamura. Wato la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ban ajiye carbin ba sai da aka kira sallar magariba. Abinka da mai ciki sai da na sake ɗauro alwala sannan na gabatar da sallah. Ina sallamewa na ji muryar mijina ya shigo, sai dai addu'an da nake bata bani daman amsawa ba. Ina ƙoƙarin na juyo na kalle shi sai na ji ya rungume ni. Maman Zara, ina son ki, kin san da haka? Na ɗaga masa kai, ya dawo gabana ya zauna yana min murmushi. Allah ya sauke ki lafiya. I can't wait to see abin da zaki haifa min. Ina son Allah ya nuna min wannan rana. Ya faɗa da irin sigan da ke bani kamar mijina ba zai ga abin da na haifa ba. Zan haihu din kuma za ka ga abin da na haifa da yardan Allah. Na faɗa ina kai hannuna na taɓa fiskansa. Ga mamaki na sai hawaye ne suka sauko a fiskansa maɗauki da murmushi. Faɗa min din, kana jin ciwon wani waje ne? No, ba na jin komai. Ya faɗa min yana girgiza kai. A take hankalina ya tashi, domin ganin hawaye a idon mijina abu ne mai matuƙan wahala. Ba kasafai abu yake sanya Din zub da hawaye ba. Wataƙila kuma yana jin ciwon ne ɓoye min yake yi, ko kuma yana jin wani yanayi na daban wanda ya kasa gane ko ɗaya. Don Allah ka faɗa min, kana jin wani abun ne? Ɗazu dai ina ji, amma yanzu bana jin komai. Amma wannan ciwon Zara ba na tashi ba ne ba na sani, ko ban san a wani hali zan bar ku ba ke da abin da zaki haifa. Cikin daƙiƙu hawaye suka haɗu a idanuna, suka taru suka zubo a fiskata. Tashi mu je asibiti. Likita ba shi ne Allah ba, ba zai iya canja abin da Allah ya tsara zai faru ba. Me yasa kake faɗa min haka Din? Me yasa? Saboda ina son ki zama mai ƙarfin hali. Sannan ina son ki rinƙa nema min gafaran Allah bayan mutuwata. To dai. To Allah ya baka lafiya Din. Allah kuma ya sa kafara ne. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiyan a yanzu haka, Allah ya ƙare mu lafiya. Allah kuma ya sa mu gama duniyar lafiya. Duka duka dai masu sauraro, a nan zan dakata. Ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alheri a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Sirri ne, sirri ne, sirrin zuciya sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne.
Na iya
Sirrin zuciya sirri ne, sirrin zuciya, sirrin zuciya, sirrin zuciya.
Na iya One Family Record.
Sirri ne, shi sirrin zuciya, sirrin rai me shi za a tambaya. Mai hange ga idan mikiya, yau kaza ta faɗa rijiya. Mai tono, tono a hankali, kamun nan a kai ga munzali. Wanzamai ke sanya tozali, mai yaɓe na nan da tubali. Sirrin nan da za a fi da shi, tarzoma da za a kaura shi. A tsakanin me shi da marashi, shin wane ne za a kada shi? Sirri ne, sirrin zuciya. Sirri ne, ga sirrin zuciya. Sirri ne, sirrin zuciya. Sirri ne, ga sirrin zuciya. Shi tausayi halin manzo ne, Jari ke kamun kai martani. Yau soyayya ta zo da razani. Rake alkawari, sirri na zuciya. Sirri ne sirrin zuciya. Sirri ne ga sirrin zuciya. Sirri ne sirrin zuciya. Sirri ne ga sirrin zuciya. Ni zaɓina ita ce a zuciya. Na fitar da ita abin akwai wuya. Alkawari mun yau daɗi wuya. Babu rabo, sirri na zuciya. Sirri ne kan sirrin zuciya. Sirri ne ga sirrin zuciya. Sirri ne sirrin zuciya. Sirri ne ga sirrin zuciya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.